Gaba ɗaya musulunci kaf, da aƙidarsa, da ibadarsa, da mu'amalarsa, da akhlaq ɗinsa, duka an gina shi ne akan girmama manzon Allah. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Wa ya zo da ibadar? Wa ya zo da mu'amalar? Wa ya zo da akhlaq din? To ana taɓa darajarsa, to duk komai ya rushe, har tauhidin duka ya rushe. Dan baka san Allah ɗaya ba ne, baka san Allah za a bauta masa ba sai da manzo Allah ya gaya ma. Baka san la ilaha illallah ba sai ta hannun manzo Allah. Duk ibadar da zaka ba Allah, manzo Allah ne nuna maka yadda ake.